Sannan duk wani mai ranki rankin imani da bakin case ɗin Deborah zuwa yau an yi musu caji. Duk inda an ka taɓa manzon Allah, mai damma masu imani imani, ƙara masu imani imani kawai yake yi. Sannan kan ku yi tsammanin wani matsayaci ko wata matsayaciya irin Deborah ko wani Isaac ko wani shugabannin ƙasashe guda nawa ya fuskanci ƙalubale akan taɓa addini. Ku diba shugaban ƙasar America, Bush Junior. Bayan ya gama duk shegantakar da ya kai, ya fatattake Iraki, ya yi mai wata rana ya zo ganin sojojinsu da a Iraki. Wani ɗan jarida cikin 'yan jarida da an ka ce zo su yi covering, ɗan jarida ne musulmi, ashe yana da haushin abin da Bush yawa musulunci. To yanzu ga shi ga Bush, duk da yake bai iya kaiwa ga jikin Bush, amma kun Bush ba zai koma gida ba sai ya nuna cewa musulunci yana da masu iya ɗaukan mai fansa. Ɗan jarida ne, ba soja ba ne. Da ya rasa wadda zai yi yanzu ɗan sai ya ɗebe takalminsa. Bush na jawabi, ya daɗe dibin, ya kaɗa mai takalmi, ya koma ɗebe guda ya jehe Bush da shi. Lokacin da ya haka, ya san za a ɗaukan mai mataki ko bai sani ba? Ya sani, amma ya fi son a kashe shi, amma dai sai ya ɗauko mu musulunci fansa. To haka muke mu musulmi. Kakka yi tunanin ai za mu kashe ku, wallahi mu babu ruwanmu da mutuwa. Mu mun hisun mu yi shahada bisa ga aulakanta addinin mu. Ya jehe Bush da takalmi. Don haka ya rage bakin ciki ko bai rage ba? Yanzu wannan ɗan jarida da a ce ga shiga Bush, miyu ga tsammani? Wallahi kafin su ɓamɓari Bush ya ɗauke wuta, ya kashe shi. Amma tun da bai iya kai kusa gare shi, ma la yudraku kulluhu, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Duk da bai iya kai kusa ga Bush, ƙudurinsa ya kashe Bush. To tun da bai iya kaiwa kusa gare shi, amma kuma Bush dai sai an yi mai wani abu na tu'annati don a nuna mai ya taɓa abin da bai kamata a taɓa ba, ya taɓa abin da ba a taɓa a kwana lafiya, sai an ka jefe da takalmi. Balarabe ya jefe ka da takalmi, iyakar ƙarshen wulakanci kenan da zai yi ma. To abin da yawa Bush kenan, shugaban ƙasar America, wayanda ke ganin shi an number one citizen duk duniya. America gan ta kai tafi kwato, shugaban ƙasar su an ka wulaƙanta akan addini. To ina wani maciyaci ka taɓa addini ya kwana lafiya? Daga America sai ina? Sai Faransa. Su ne super powers. Shugaban ƙasar Faransa ba da daddare ba, ba cikin sirri ba, da rana ƙarin ya zo da security sa gaban kowa, taro ne ake yi, ya biyo yana ba mutane hannu. Ashe akwai wani musulmi nan da ke da haushin abin da yawa musulunci. Yana zuwa ya daɗe dibin shugaban ƙasar Faransa, da ya rabga mai mari, da ya rabga sai da ya girgiza hakan. Jama'a, jama'a, an mari shugaban ƙasa ko ba a mara ba? Akan me an ka mari shugaban ƙasa? Yanzu wannan da a ce yana iya kaiwa, kuna tsammanin gamarin zai tsayi? Wallahi al'azim kashe shi zai yi. To waɗannan su ne musulmi. Balle Deborah banza, Deborah me? An kashe banza, an kashe kariya ta tai can kuma ta iskan mahushin Ubangiji. Ka gani? To ku diba, waɗannan duk shugaban ƙasashe ne na super powers, masu kurin su ne super powers na duniya, amma ga su an taka musu birki, an wulaƙanta saboda addini. Me ya gagara? Salman Rushdie da ina yayi batunci ga manzo Allah, yayi rubutu yawa manzo Allah batunci, wace ƙasa ce? Wace ƙasa? America. America ƙasar musulmi ce. Amma yau shekara nawa Salman Rushdie yana can cikin kulle, bai isa ya fito ba. America, America ka taɓa manzon Allah, fita ta gagare ka, haka tunanin mutum ya taɓa manzon Allah, Sakkwato birnin Shehu Dan Fodiyo, birnin musulunci, ya kai labari? Kai ma dai ka zan sakare, ka zan sakare. America, mutum ya taɓa musulunci, rayuwa ta yi mai kunci, ka yi tunanin Sakkwato birnin Mujaddidi Dan Fodiyo, birnin jikokin waɗanda kakannin sun kai jihadi sun ka tabbatar da addini, wani ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tunani ya kai labari? Wallahi mu muna nan mun buɗe kunnuwan mu barankan barankan, jiran ɗaya muka yi mu ji an ce an zaga, a sa shaida mu mu kashe shi. Mu ya kanmu mu kashe. In baka son a kashe ka, to haka zaga. Shi a saƙon da nake aika ma Kiristoci, kun ji matsayin manzon Allah gare mu. Ba wai magana ce wadda ake iya zanna a yi sulhu ba a daidaita ga wannan. Zaman ku lafiya, garuruwan mu guda, ku kama bakunan mu ga kama bakunan ku ga addinin mu da annabin mu. Amma wallahi kuna taba muna kashe ku.
Kun ji? To Allah ya shiryar da mu.